Halin mumini bai wuce ɗayan biyu: ko ya kasance kana cikin ni'ima, kana cikin jin daɗi, kuma ka yadda ni'ima ce kake ciki, ka yadda kana da abinci, ina da tufafi, ina da gidan zama, ina da aikin yi, ina da jalli, ina da kasuwanci, ina da lafiya, duk ka yadda da haka, to sai ka zama shakur, mai yawan godewa. A'a, baka da, ka yadda kai kullum cikin lafiya kake, haka Allah ya jarabe ka da rashin lafiya, jallinka ya kare, baka da jalli, baka da abincin da zaka ci, so sai ka zama mai sabbar da yawa haƙuri. Shi mumini bai wuce waɗanda guda biyu. Babu mumini ba sabbar ba, ba shakur ba. Don haka ba a ce ba mutum ba zai zama cikin wahala ba, a'a, ana yi. Akwai mutane da a cikin wahala, amma Allah yana so su zama sabbarin, masu haƙuri, su zama masu haƙuri. Kuma akwai mumini cikin ni'ima, su ko abin da ake so su zama shakur, masu godewa. Don haka kada ya kasance kai kana cikin ni'ima, maimakon shakur, baka zan shakur ba, baka zan sabur ba, sai ka zan kai mai bajir, mai yawan kuka, mai yawan koke, shi ba a su. Za ka ɗayan biyu ne mumini: ko dai sabbarin, mai haƙuri, kwana ne uku bai ci komai ba, ya haƙura, ya san daga Allah ne, ya san ibtila'i ne, ya san wala nabluwannakum bi shay'in ne, ya san akwai lada inda Allah. Bai da lafiya, rayuwa ta gaba ɗaya bai taɓa lafiya ba, yau asibiti gobe gida, yau asibiti gobe gida, jalli ne yana da shi, gobara ta canye, ibtila'i ya cin mai, bashi yayi mai yawa, to duk yana cikin ibtila'i. Akwai mumini haka, amma ya yake kasancewa? Sabbar, ya kasance mai haƙuri, sabur, mai haƙuri. Ko kuma ba haka ba ne, yana cikin ni'imomin, akwai nan, akwai can, akwai can, sai ya zama mai, sai ya zama shakur. Don shi malamai suke tattaunawa akan wa yafi, abdun faqirun sabirun am ganiyun shakirun, wani yafi cikin su? Ibn Taymiyyah da risala da rubuta haka. Shin wahi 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 inda Allah, talaka mai haƙuri wanda baya da ɗin, baya da lafiya, baya da komai, amma babu wanda ya taba jin kuka ne. Cikin salaf akwai wanda ya ce ya makabce shekara kaza mata ta bata sani ba, yana gudun ya kai ƙara Allah ya nuna mata baya ji. To bale yanzu mutumin da yana da komai, amma ya zo ga Facebook ya yi ta nuna babu, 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 ta wani ma yake echoing, wani ya ce babu sai ya ce eh lalle babu. To yanzu wai filada wanda yana da, wanda bai da yayi haƙuri, babu wanda ya sani. Allah ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi. Shi jahili sai ma ya aza wannan mawadaci ne saboda dai kame kai ne, bai taba jin yayi kukan babu ba. Shi ya fi am ganiyun shakir, ko kuma wanda shi yana da Allah yana ta bashi na alhamdulillah, da ya diba ya dibi mota ta ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, da ya dibi roba roba ne ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, mutum nawa ne ko kafa ba su da, Allah ya bar roba roba. Da ya dibi waya ta ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, shekara kaza da suka wuce duk garin nan babu mai waya. Da ya dibi kalar tufafi ne biyu sai ya tuna lokacin da ango ka zuwa neman aron tufafi ya yi agaci, sai ya ce masha Allahu la quwwata illa billah. To da iri ne da ke godewa, da wanda bai da komai da rashin lafiya yake yayi haƙuri, shi kuma bai yi kuka ba, wafi wani. Kaga duk wannan falala ce. Don haka ku samu, ku roki Allah ya baku, ya wadata ku, amma ku yi ta godiya ga abin da kuka samu. Wannan shi yafi kuka da hargowa da kai ƙara Allah da nuna babu. To baka shiga cikin muminai ba, domin kai ba sabbarin kake ba, sannan kuma ba shakurun kake ba. Kowane su mutum ne mai daraja inda Allah, wanda Allah zai ba lada. Allah ya sa mu cikin shakur, wanda yawa ni'ima yana ta gode ba.